Shugaba Putin na Rasha ya lashe takobin mayar da martani mai zafi kan matakin sojin Turai. Isra'ila za ta mayar da 'yan gwagwarmayar da suka yi yunƙurin shiga Gaza ta teku gida. Sabuwar zanga-zangar kyamar gwamnati ta ɓarke a Madagascar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya lashe takobin mayar da martani mai tsanani kan matakin soji da nahiyar Turai ke ɗauka. Mr. Putin ya bayyana aniyar tasa ce ɗazu da yammacin Alhamis yayin da yake jawabi a wani taro a kudancin Rashar. Shugaban ya ce Rasha na bibiyar yadda Turai ke ƙarfafa ayyukan sojinta ba tare da wata barazana daga Rasha ba. Ya kuma ƙara da cewa martani daga Rasha ba zai ɗauki dogon lokaci ba, kuma ƙasar ba za ta taɓa nuna gazawa ba. Dangantaka tsakanin Rasha da Tarayyar Turai ta taɓarɓare tun bayan mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine, lamarin da ya sa Turai ɗin ta ƙara ƙarfafa tsaronta. Isra'ila ta ce za ta mayar da 'yan gwagwarmayar nan na Falasɗinu da ke cikin ayarin jiragen ruwan Flotilla waɗanda suka yi yunƙurin shiga Gaza don kai kayan agaji. Ayarin jiragen ruwan da ake kira Global Sumud Flotilla su kimanin guda 45 ne, kuma sun fara tafiya ne a watan da ya gabata. Daga cikin mutanen har da mai fafutukar sauyin yanayi daga Sweden Greta Thunberg, kuma sun sha alwashin kai kayan abinci da magunguna ne a yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa na addabar al'umma. Rundunar sojin ruwan Isra'ila ta kama jirage a cikin teku, sannan bayan ta yi gargaɗi kuma ta sake yin gargaɗi ga masu fafutukan da kada su shiga yankin ruwan da ta haramta a shiga. Ministan harkokin wajen Girka George Gerapetritis ya ce an kama jirage kusan 39 daga cikin wato guda 45, kuma suna kan hanyar su zuwa tashar jiragen ruwa ta Ashdod a Isra'ila. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kusan mutane 42,000 ciki har da yara sun samu raunuka masu sauya rayuwa a yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Wasu daga cikin raunuka da WHO ta ce mutanen sun ji sun haɗa da yankewar muhimman gaɓoɓi da laka da kuma sauran muhimman jijiyoyin jiki. Sabon binciken na hukumar lafiyar wato hukumar lafiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa kashi 1/4 na waɗanda suka ji rauni a rikicin shekaru 2 da suka gabata sun samu raunuka ne da za su yi mummunan tasiri ga rayuwarsu. Tun bayan barkewar yaƙi a Gaza biyo bayan harin Hamas akan Isra'ila, martanin ƙasar ga wato martanin ƙasar ta Benjamin Netanyahu ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 66,000, kusan mutane 170,000 ne kuma suka samu raunuka a cewar sanarwar ta WHO. To labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na DW. Duban masu zanga-zanga sun sake mamaye tituna a wasu birane daban-daban na Madagascar a ranar Alhamis, yayin da gungun masu zanga-zangar a babban birnin ƙasar Antananarivo suka ɗan sarara bayan mako guda na gangami. Ƙasar daina dakon shugaba Andry Rajoelina ya naɗa sabon firaminista bayan ya kori dukkan ministocinsa a ranar Litinin domin ya kwantar da tarzomar da ke kusan zama ta yau da kullum. Masu zanga-zangar daina yin ta ne saboda rashin matsalolin yawan ko kuma saboda matsalolin yankewar ruwa da wutar lantarki ga 'yan ƙasan. Kiraye-kirayen neman Rajoelina ya yi murabus sun ƙara ƙarfi bayan farmaki da jami'an tsaro suka riƙa kai wa mutane, inda aƙalla mutum 22 suka mutu kuma ɗaruruwa suka ji raunuka a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko da yake gwamnati ta musanta zancen, abinda ma ya sa dubban mutane mafiya yawansu matasa suka fita kan tituna a birnin Antsiranana domin adawa da gwamnati. Hukumomin Morocco sun sanar da sabbin alƙaluman mutane da suka rasu sakamakon zanga-zangar da aka yi a makon nan. Sun kuma ce matasa masu ɗauke da makamai sun mamaye gine-ginen gwamnati tare da tayar da hankali yayin da zanga-zangar matasa masu adawa da gwamnati ke ci gaba ba tare da nuna alamar raguwa ba. Jami'an tsaro sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a ranar Laraba, inda suka kashe mutane uku a garin Lekliya kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Ma'aikatar cikin gida ta Morocco ta ce an harbe mutanen uku ne yayin da 'yan sanda ke ƙoƙarin karɓe makaman da suke riƙe da su, duk kuwa da cewa babu shaidu da suka tabbatar da hakan. Ma'aikatar ta ce mutane 354 ne suka ji rauni, kuma mafi akasarinsu jami'an tsaro. An lalata ɗaruruwan motoci tare da bankuna da shaguna da gine-ginen gwamnati a yankunan ƙasar daban-daban. Domin sauraro, ga Mu'awiyanku saboda ƙarshen labaran duniyar kenan.
Salihu Adamu Usman kenan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewar a Najeriya fiye da makarantu 180 ne aka rufe a arewacin ƙasar sakamakon ƙaruwar matsalar rashin tsaro. A fagen shirye-shirye muna tafe da shirin taɓa lashe da abu namu. Daga bisani za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka bayyana kan rahotannin da muka gabatar maku. Amma yanzu bari mu soma da jigon rahotannin namu da zai mayar da hankali dangane da batun ƙorafi tare da nuna buƙatar a kawo sauye-sauye a harkokin zaɓe don ceto dimokuraɗiyyar Najeriya. Yayin da ake shirin sake komawa zaɓe a cikin tarayyar Najeriya, masu adawa da a ƙasar na kururuwan neman sauyi a cikin tsarin zaɓe, inda wani gangamin 'yan adawar da ma 'yan kallo a cikin harkar zaɓe ke nuna buƙatar a kawo sauyi ga ceto dimokuraɗiyyar ta tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dama dai masu adawar na zargin haɗa kai a tsakanin gwamnatin ƙasar da alƙalai da hukumar zaɓe INEC wajen tafka maguɗi a zaɓukan can baya. Ga rahoton da Ubale Musa aiko mana daga Abuja.
Kama daga magudi a rumfar zaɓe zuwa murɗa wuya cikin gidan alƙali dai. An ɗauki lokaci ana kace na shi a zaɓukan tarayyar Najeriya a lokaci mai nisa. Abun kuma da ya ɗauki hankali na masu adawa da ƙungiyoyin kallo a cikin tarayyar Najeriya da ke faɗin ana da buƙatar sauyin gaggawa cikin tsarin zaɓen da ke ƙasar a halin yanzu. A wajen wani taro a Abuja dai ra'ayi ya zo kusan ɗaya a tsakanin Peter Obi da Rotimi Amaechi da Obi Ezekwesili da majigajigai na adawar tarayyar Najeriya bisa buƙatar gyaran da nufin ceton tsarin demokuraɗiyyar ƙasar da ke cikin halin ruɗu. Najeriya dai na da shekara guda kacal da fara shirin fuskantar sabon zaɓe a ƙasar. Ko batutuwa da damun gaske dai kama daga 'yancin kuɗi da ma tafiyar wata hukumar zaɓen ya zuwa zare hannun cikin gidan alƙali a cikin harkar zaɓe da ma uwa uba kammala zaɓen a rumfunan yin zaɓe dai sun ɗauki hankalin mahalarta taron. Sanata Umar Tsauri dai jigo ne cikin gidan PDP ta adawa.
Kamata ya a ce dokar zaɓe ta gwada ƙuru-ƙuru cewa duk sa'a za a yi zaɓe, ko dai a yi zaɓe na gwamnoni da 'yan majalisar jiha sannan shugaban ƙasa, ko kuma a haɗa zaɓen baki ɗaya duk a yi su rana ɗaya. A lokacin mai ƙoƙari zai gwada ƙoƙarin shi, sa'an nan kowa ta kan shi zai yi, ba ya gwada ƙarfin hukuma ko ƙarfin gwamnati ba.
Gwada kwanji a ɓangaren 'yan mulki ko kuma ƙorafi na masu adawa. Sabuwar kururuwa ta neman gyaran da na zuwa ne wata guda da ƙare wa'adi na shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar. A cikin watan Nuwamban gobe ne dai wa'adin Farfesa Mahmud Yakubu da ya shugabanci hukumar na shekaru 1 har 10 ke shirin ƙarewa. Tun dai ake ta hasashe da matuƙa bisa hanyar zaɓe na magajin na Yakubu da masu adawa ke zargi da amsa shatan mulki a shugabancin nasa. Kuma tuni aka fara ganin ƙoƙarin tsohon baki na ɓangaren zartarwa da nufin biya na buƙata ta gwamnati a tunanin Dr. Yunus Tanko da ke zaman kakakin Peter Obin.
Ita hukumar zaɓen kanta ana ƙoƙari ne a zaƙulo mutanen za su gurgunta ita zaɓen. Shi yasa yanzu shugabar ita hukumar zaɓen ana ƙoƙari a tabbatar cewa ya tafi hutu don a samo wani wanda zai yi aikin almasha. To wannan zai iya kawo hatsari wa ita demokradiyya a Najeriya. Domin menene? Hada-hadan da ake yi na cin hanci da rashawa a kan zaɓe ya yi matuƙar yawa da zai harzanta wa'yansu har ma su hazaƙa a tashin hankula a ƙasar gaba ɗaya.
Kuma ya zuwa ina masu takama da adawa suka shirin suka yi cikin neman ceton tsarin da yi. Duk da cewar ana ta ƙoƙarin gyaran kundin tsarin mulki a majalisun tarayya da jihohi, babu alamun sauyin da masu adawa ke fatan gani a halin yanzu. Dr. Faruk Bibi Faruk dai na shirin cikin batun na siyasa, kuma ya ce tsarin da hukumar zaɓen INEC ɗin ke tafiya kansa dai na zaman na biya na buƙatar jam'iyyar mulki cikin ƙasar koyaushe.
Hukumar zaɓe ta INEC an gurɓata ta da 'yan jam'iyya da 'yan uwa da abokan arziki, wanda har yanzu idan kaga an fito da kwamishinonin da za a tabbatar, za a ga ko sun taɓa yin jam'iyyar Da ake so ta ci gaba da mulki ko kuma 'yan uwa da abokan arziki ne wanda da za su yi abin da ake so. To da an yi mata tsari na tuntuni cewa ba ma ta haka za a kafa hukumar ba ko kuma a bawa ma'aikatan hukumar wannan ƙarfin dama, to da wataƙila an iya fito da tsari wanda shi zai kawo adalci da gaskiya.
Duk da ƙoƙari na shigar da fasaha ta zamani cikin tsarin zaɓen tarayyar Najeriya da har zuwa yanzu ana kai kawo bisa ingancin zaɓuka a matakai daban-daban cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a kan wannan batu ɗazu-ɗazun nan na tuntuɓi Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashen koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto. Kuma na soma ne da tambayar sa koya yake kallon kiraye-kirayen 'yan siyasa na a kawo sauye-sauye a dimokuraɗiyyar ta Najeriya?
Kiran farko da ya kamata a yi shine su 'yan siyasa su yi sauye-sauye da ɗabi'unsu. Saboda idan za ka dubi abin da ke tafiya yanzu, ba wai tsarin zaɓe ne ke da cikakken matsala ba, sai dai irin halayen da su 'yan siyasa ke nunawa wurin ganin cewa da ƙarfi da yaji kowa ya cimma biyan buƙatarsa ta ganin cewa ya lashe zaɓe, ko kuma wani wanda yake kusa da shi, ko kuma wanda yake ganin cewa zai amfano da siyasar shi ya lashe zaɓe. Wannan shi yasa kike gani ana samun kai a cikin turka-turka da kuma wasu abubuwa wanda suka keta ma dokar zaɓe, kamar irin sayan ƙuri'u, kamar irin tada faɗa a lokacin zaɓe, kamar irin yin ƙazafi ga juna, da kuma dai wasu abubuwa wanda yake ba su kawo kallo ba, wanda kuma suka saba wa doka a shirye-shiryen zaɓe da kuma ainihin lokacin yin zaɓen.
To dakta, kana ganin yin gyare-gyaren nan ko sauye-sauyen nan abu ne mai yiwuwa a daidai wannan lokaci?
A to, ai shi ka san harkar siyasa ko kuma harkar ƙasa ko kuma gwamnati abu ne wanda yake ya ta'allaka ga jigogi, musamman 'yan siyasa wanda ake kira key stakeholders. Idan har suka samu haɗin kai na cewa wannan gyaran ya kamata su yi shi, to babu shakka babu wanda zai hana su yin wannan gyara.
Ɗaya daga cikin abin da su 'yan siyasa ke buƙata a gyaran da za a yi shine masu zaɓe za su yanke hukunci nan take a mazaɓa, ba wai sai an tafi kotu ba, tunda in an tafi kotu wasu lokuta ainihin waɗanda suka riga suka karɓi mulki sun riga sun hau, ba wani abin da ake iya yi, zaka ga ana ta jan shari'a. Shin kai me ra'ayinka a nan?
Kowace mazaɓa in aka yi zaɓe ana tattara alƙalumma a san wanda ya ci wannan zaɓen da kuma wanda bai ci ba a wannan rumfa. Kai shari'a kotu ba matsala ba ne a tsarin demokaradiyya in dai har ita kotu za ta yi adalci. Matsalar da muke da a Najeriya shine mafi yawancin lokuta muna ganin cewa su masu jan ragamar ɓangaren shari'a a Najeriya ana ganin cewa gwamnati ta sa su a jihu, ko kuma gwamnati tana da wani faɗa, tana faɗa a ji ga wannan ɓangare na shari'a. To shine babban abin da ke kawo matsala ga irin rashin yadda da mutane da kuma wasu 'yan siyasa ke ganin cewa ɓangaren shari'a ba zai musu adalci ba. Amma idan har za a yi gyara da kamar yadda na faɗi game da aƙidu da kuma halaye na manya-manyan jami'ai na wannan ɓangaren da kuma halayen 'yan siyasa, to ina ganin cewa babu matsala da tsarin da muke tafiyar da shi a halin yanzu.
A matsayinka na masanin kimiyyar siyasa, idan za a yi gyaran kundin zaɓe a Najeriya, ta ina kake ganin ya kamata a ce an gyara?
To ya kamata a fuskanci ɓangaren da zai sa a sa kimiyya da fasaha. Harkar na'ura da kuma kimiyya da fasaha yana ɗaya daga cikin ɓangarori wanda za su iya inganta zaɓe, wanda zai ba da real time result, wato za a iya gani take da zarar ɗan Najeriya ya yi zaɓe.
Wace shawara za ka baiwa 'yan siyasa da ke son a yi gyara ga dokokin zaɓen Najeriya?
'Yan siyasa su gara halayensu, su tabbatar da cewa sun tafiya da harkokinsu na siyasa gwargwadon abin da dokar ƙasa ta tanadar. Ƙaurace ma dokar ƙasa duk shi ke kai mu ga irin matsalolin da zaɓenmu a Najeriya ke fuskanta.
Tattaunawar da muka yi da Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashen koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto kenan, kuma da haka muka kammala jigon rahotanninmu na wannan marece.
A Najeriya, rahotanni daga hukumomin ilimi da ƙungiyoyin fararen hula sun nuna cewa fiye da makarantu 180 ne a sassa daban-daban na arewacin Najeriya aka rufe sakamakon ƙaruwar matsalar tsaro, lamarin da ya bar dubban yara ba tare da damar zuwa makaranta ba, tare da barazana ga makomar ilimi a yankin. Daga Arewa maso gabashin Najeriya ga rahoton da Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Bayanai sun tabbatar da cewa rufe waɗannan makarantu ya shafi jihohin Borno da Zamfara da Kaduna da Katsina da Naija da jihar Sokoto, inda al'umma ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu tada ƙayar baya da masu garkuwa da mutane. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya bayyana damuwa kan wannan hali tare da yin gargaɗin cewa rufe makarantun na tsawon lokaci zai ƙara talauci da yawan yi wa 'yan mata aure da wuri da kuma janyo matasa shiga ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi. Mutane da aka rufe makarantu a yankunansu kamar Malam Muhammad Bashir da ya fito daga garin Gudumbali a jihar Borno na bayyana cewa suna rayuwa cikin fargaba saboda babu makarantu da suke buɗe a yankuna da dama.
Har yau har gobe karamar hukuma ta a yanzu haka ba inda ake koyar da koda ɗan nursery ne ko in ce koda firamare ne, duba da rashin tsaron nan ya yi uwa ya yi makarɓiya wannan yankin, karamar hukumar kanta babu jami'an tsaro. To kaga wannan yankin gabaki ɗaya muna da unguwanni da ake kira guda 10, gabaki ɗaya babu inda ake koyar da yaro ko da guda ɗaya. Idan kuma ka waiwaya ko da ita kanta yankin arewacin jihar Borno, in ka cire ƙananan hukumomin headquarter headquarter ɗin, ba za ka samu waje mai yawa waɗanda ana koyar da yaran nan ba.
To kowane hali al'umma da irin waɗannan yara da ba sa zuwa makaranta za su shiga? Kwamar Hafizu Aminu Ɗaiba wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
To wannan tamkar ƙwayaye ne ake ƙyanƙyashe wa Boko Haram da ƙungiyoyin ta'addanci da za su ci moriyarsu nan gaba. Domin duk yaron da baya zuwa makaranta bai sami ilimi ba, to babu abin da zai zama sai ɗan ta'adda, sai bala gurba a cikin al'umma wanda ba zai amfani kansa ba, balantana ya amfani da al'umma. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya akan cewa a yi duk mai yiwuwa ƙara buɗe wannan makarantun da aka rufe.
To sai dai wasu gwamnatocin jihohi sun fara mayar da makarantun zuwa wuraren da suka fi aminci tare da aiki da jami'an tsaro don tabbatar da cewa yaran suna samun ilimi yadda ya kamata. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin dukkanin yara suna zuwa makaranta.
We are determined to ensure that every child in Borno State,
Ya ce mun ƙudiri aniyar ganin cewa a jihar Borno dukkanin yara suna samun nagartaccen ilimi domin samun rayuwa mai kyau. Ina son jaddada manufarmu na samar da al'umma mai cike da ilimi wanda zai samar da makoma ga al'ummomi da ke tafe. Za kuma mu mayar da hankali wajen ganin an rage yara da ba sa zuwa makaranta da yaƙar jahilci a jihar nan.
Literacy in Focus State.
Masana da masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi na buƙatan kyakkyawan tsari na ƙasa baki ɗaya don kare ilimi a yankunan da ke fama da rikici, inda suka nemi a samar da tsaro da kuma ƙarfafa shirin nan na ba da kariya ga makarantu, wato Safe School Initiative, don buɗe makarantun da suke rufe tare da baiwa yara damar zuwa makaranta. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da fara farautar baƙi da ke shigowa cikin ƙasar da ma waɗanda ke cikinta da takardunsu na shigowa ƙasar, wato biza, suka ƙara aiki. Dama dai hukumomi sun ce sun ba da wani wa'adi domin baƙin da ke shigowa da ma na cikin ƙasar su tabbatar da cika, wato cikar takardunsu na biza, inda hukumomin suka tanadi matakan mayar da masu laifi ƙasashen da suka fito ko biyan tara a kullum ko ma buga masu hatimin hana musu shigowa Najeriya kacokam. Wakilinmu na yankin Naja Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun watanni 5 da suka gabata, Najeriya ta kaddamar da fara aiwatar da wasu sauye-sauyen manufofi kan harkokin shige da ficen baki da suka hada da tarar dala 15 a kullum ta Allah ga waɗanda suka wuce ka'idar kwanakin bizar su, kwatankwacin naira 22,000 kenan. Watanni 3 bayani dai, hukumar kula da shige da ficen ƙasar ta sanar da tsahirtawar watanni 3 ga waɗanda ke shigowa ko kuma ke zaune cikin ƙasar da su tabbatar da cewar takardun bizar su cikakku ne tsaf. Kuma yanzu da wannan wa'adi ya kawo ƙarshe, hukumar ta ce ta fara farautar masu kunnen ƙashi, kama daga ɗan tarko a tashoshin jiragen ruwa da na sama da ma ta iyakokin ƙasar da wasu kan shigo ta mota.
Domin ɗaukar matakan ladabtarwa da ta tanada tuni. Mr. Akinshola Akinlabi shine mai magana da yawun hukumar ta kula da shige da ficen baƙi ta ƙasa, wato immigration.
Officers on high alert to
Ya ce jami'anmu sun tashi haikan kan aikin kamawa da kuma tsarewar baƙi da ke shigowa ƙasa ba tare da cikakkun takardun biza ba, da ma waɗanda ke taka dokokin ƙasa.
Violated their entry conditions.
Tuni dai hukumar ta immigration ta bayyana matakin ladabtarwa da suka hada da fidda mutum daga ƙasar, ko biyan taron naira 22,000 a duk ranar Allah, ko kuma hana masa shigowa Najeriya har tsawon shekaru 2. Wato kenan ga waɗanda kwanakin da suka ƙara ba bisa ƙa'ida ba ba su gota watanni 3 ba. Waɗanda ko suka gota watanni 3 koma har zuwa shekara tim, su ma za su fuskanci tarar kuɗaɗe da kuma hana musu shigowa cikin ƙasar har na tsawon shekaru 5.